Mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ta bar baya da ƙura, inda ta raba kawunan 'yan Najeriya guda biyu, yayin da wani ɓangaren aka bar su cikin alhinin rashinsa tare da tausaya masa dangane da doguwar jinyar da ya yi a ƙasar waje, a ƙasar London kenan. Wasu kuma ɓangaren suna cewa Muhammadu Buhari fa ya yi wasu kurakurai wanda su ba fa za su iya cewa sun yafe ma Muhammadu Buhari ba. Amma idan muka zurfafa ko ta ɓangaren addinin Musulunci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ku yafe, domin kuma kuna so idan kun mai laifi shi ma ya yafe muku. Ga dai labarin da tashar Taskar Ji da Kunna ta samo, domin fa tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labarai kamar yadda yake, kuma da ɗumi-ɗuminsa ba tare da wasu kafafen yaɗa labarin sun yaɗa ba. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari dai ya rasu ne a yau ɗin nan ranar Lahadi, yana da shekara 82 da haihuwa a rayuwarsa ta duniya. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya fitar ya ce Buharin ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin London. Fadar shugaban ƙasar Najeriya dai ta ce ya rasu da misalin ƙarfe 4:30 sakamakon doguwar jinya da ya sha. Shugaban ƙasar Najeriya ya umarci mataimakinsa Kashim Shettima da ya tafi ƙasar London domin rako gawar Muhammadu Buhari zuwa gida Najeriya, a cewar wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasar dai. A makon da ya gabata ne aka kwantar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a asibiti bayan ya je duba lafiyarsa kamar yadda ya saba, amma daga bisani ya kamu da mummunan rashin lafiya, a take aka kwantar da shi domin yi masa magani. Sai dai Garba Shehu bai bayyana rashin lafiyan da ta kama Buhari a lokacin ba, amma kuma a asibitin da ya jinya nan kuma ya zo ya yi bayani dalla-dalla. Buhari dai ya mulki Najeriya ne a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa daga 2015 zuwa 2023, inda ya miƙa wa Bola Ahmed Tinubu ragamar jan mulkin Najeriya bayan jam'iyyarsu ta APC ta sake lashe zaɓe a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Shugaba Tinubu dai ya ba da umarni a sassauta tutocin Najeriya a matsayin girmamawa ga marigayi Muhammadu Buhari, in ji wata sanarwa da tashar Taskar Ji da Kunna ta samu. An haifi Muhammadu Buhari dai a ranar 17 ga watan Disamba shekarar 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Kuma shi ne ɗa na 23 a wajen mahaifinsa Malam Harɗo Adamu, wanda ya rasu lokacin da Buhari yana ɗan shekara 4 a duniya. Buhari ya yi takarar shugaban ƙasa har karo huɗu, kuma a na huɗun ne ya yi nasarar hawa mulki, inda ya yi shekara 4 sau biyu. Shi ne shugaban Najeriya na huɗu tun bayan komawa mulkin dimokuraɗiyya a 1999. Ya haifi 'ya'ya guda 10 da matansa guda biyu, Safinatu Yusuf wadda suka rabu a baya da kuma Aisha Halilu wadda aka fi sani da Aisha Buhari, wadda ita ce take yi masa takaba a yanzu haka. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya halarci makarantar allo, sannan ya yi kiwon shanu kafin ya shiga makarantar firamare a garin Daura da kuma a garin Daura da Mai'adua, inda ya kammala a 1953. Daga nan kuma marigayin ya tafi zuwa makarantar sakandare ta Katsina Provisional Secondary School daga 1956 zuwa 1961. Masu sauraro, wannan labari dai, wannan al'amari na rasuwar Muhammadu Buhari, sai dai a dinga kai zuciya nesa, domin kowane ɗan adam kaɗa'un ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wani ɗan adam wanda baya laifi ko kuskure. A dinga yafewa, domin kai ma kana so idan kai ma Allah ya yafe ma. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma wanda tashar Taskar Ji da Kunna take kawowa. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.